Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 7. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da yake cewa kin daɗe da wargaza farin cikin wannan lokacin tuntuni da hannunki. Ta ɗago kai ta ɗan zaro ido cikin duniyanci ta ce, kamar ya, wai me ya faru? Ganin tana shirin raina masa wayo ya sa ya miƙe gami da jan tsaki ya ce, ni zaki ma wa silly question irin wannan? Ta kama gefen rigarsa tana shirin kecewa da kukan kirsa ta ce, don Allah ka gaya min me na maka? Ransa tafasa da suya kawai yake, ya dawo da baya yana huce rankwafo kanta tamkar mai shirin faɗowa kan nata. Har tana jiyo hushin numfashinsa ya ware sexy eyes ɗinsa sosai a kanta, waɗanda bata san suna da girma ba haka. Muryar shi a shaƙe ce, "You mean baki san kin yi losing virginity ɗinki ba? You did not know you are not a virgin? A ina kika ba da kanki, Samira?" Ya ƙarashe cikin ƙaraji saboda wani kishi da ke sukarsa. Wani kuka ta rushe masa har da ɗora hannu a ka. Kasancewar ta san halinsa bai son kuka ko da na yaro ne ƙarami yanzu zai dame shi. Gunjin take sosai, hakan ya sa temper ɗinsa na fara raguwa, ya koma da baya ya zauna sosai. Ta ƙasƙantar da kanta wadda za ta masa sujjada, ta muzanta. Ta muzanta sosai, ta matsa ta tsara masa ƙaryar fyaɗe aka mata tun tana ƙanƙanuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga nanatawa a hankali har ya ji zuciyarsa ta fara sanyi, duk da wani ɓangaren na zuciyarsa ya kasa gaskata labarin nata. Ya amince haka ƙaddararsa take, shi kam ya sani bai taɓa ko da kusantar zina ba, bare ya aikata ta, amma Allah ya jarabce shi da samun mata har biyu da suka zo masa babu budurci, har da matar shi ta fari. Ya isa, it's okay, ya ce da ita. Hakan ba zai sake faruwa ba, ya ci alwashin a hakan. Ta rungume shi tana ta zuba godiya. Cikin zuciyarta ko tana gode wa Allah da asirinta bai tonu ba, don ba za ta iya jure rashin Aliyu ba. Bai ga alamun ta yi wanka ba, don haka ya tambaye ta. Ai kuwa ta narke murya ta ce, na manta yadda ka koya jiya da daddare. Cike da maɗaukakin mamaki yake kallon ta, mace 'yar kimanin 25 years amma a ce bata iya wankan janaba ba, ya koya mata ta kasa ɗaukewa. Tun Asabar jiya kuma tana zaune da janaba a jikinta. Bata damu ba, to ina gaban sallah kuma? Ya jinjina kai yana hango girman aikin da ya same shi, duk kuma yawan 'yan uwan da suka zo a rasa wadda zai kwatanta mata harka gabansu kawai, harkan gabansu suke kawai. Suka fuskance ta sosai, ya fuskance ta sosai, ya sake koya mata nan toilet ɗin sa ya sa ta shiga, bai bar ta ta fita ba sai da ya ga ta kammala ta kuma rama dukkan sallolin da ke kanta. To fa masu saurare, mu je zuwa. Har magariba Fadila na bisa kujeran ta kasa tashi, kuɗin da ya ajiye mata a gefenta ta raba ce ta dubu dubu guda biyu, ta sa hannu ta sake juya kuɗin a karo na barkatai. Na fi buƙatar ka, Aliyu, fiye da kuɗin nan, fiye da komai naka. Me zan yi da kuɗi? Ta raya hakan a ranta. Kiran sallar magariba da aka ƙwalo a masallacin ƙarshen layin shi ya kawo ƙarshen zaman dishin ɗin da take. Wanka ta soma, dama ita gwanarsa ce, don wani lokacin Farida kan tsokane ta da agwagwa sarkin wanka. Ta haɗo da alwala, bayan ta fito ta sa hijab ta gabatar da magariba, sannan ta zauna tana azkar, kana kuma tana jiran kiran isha'i. Minti 40 tsakani ta jiyo kiran sallar isha'i, saboda haka ta tashi ta ba da ita ma ta kammala da addu'o'i ta shafa, sannan ta isa madubinta da ke cike da kayan kwalliya. Kwalliya ta yi mai ƙayatarwa, ba ta hauka ba, mai cika fuska da yake ba baya ba wajen kyau, sai ka yi tsammanin ɓata lokaci ta yi wurin yin ta. Ta amshe ta sosai, ta kuma ta dace da yanayinta. Ta buɗe zip ɗinta ta zuba mata ido tana tunanin wanne kaya za ta saka. Hankali take shafa su har hannunta ya kai kan wani materials pink ne mai ado dark blue da dark green ɗin zare da golden, sai wasu duwatsu da aka caɓa ado da su masu sheƙi, su ma golden colour. Ɗinkin doguwar riga ne da mayafinsa. Material ɗin yake zuwa yana da sulɓi da taushi, ba santsi ba, yana sheƙin kaɗan a jiki, don haka da ta sa sai ya bi jikinta ya lafe ya kuma haske kyakkyawar chocolate ɗin fatar ta. Fashion na dutse ta ɗan madaidaici ta maƙala a kunnenta, sai siririn sarƙarsa da ta lafe a dogon wuyanta, sai zobe blue shi ma ƙwaya ɗaya da ta saka a yatsan tsakiyar hannunta. Ta shafe jikinta da turare Asal da Ahlul Arab Suka take suka gauraye suka ba da wani daddaɗan ƙamshi mai sanyi. Ta zura flat shoe ɗin ta pink, ta ɗau mayafin kayan ta naɗe kanta da shi. Sannan a hankali take ratsa gidan, sai yanzu ta ƙarewa gidan kallo. Ita kam ya burge ta tsarin sosai, tamkar kana Turai. Ta sauke ajiyar zuciya sanda zuciyarta ta raya mata dama ita da Aliyunta ne kaɗai ke rayuwa cikin gidan, rayuwa kuma irin ta soyayya. Cikin takun nutsuwa ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren nasa. Ido ta saki tana kallon ko'ina ta ko'ina, ɓangaren nasa ya fi nasu kyau da tsaruwa sosai. Tun daga barandar ɗinsa take jiyo sassanyar ƙamshinsa. Da shiga falon a natse ta yi, falo ne da ya tafi da gaba ɗaya tunaninta, tamkar gadar shugaban ƙasa haɗuwarsa da tsaruwa. Tamkar fadar shugaban ƙasa, haɗuwarsa da tsaruwarsa ta fi gaban kwatance. Idanunta suka sauka kanta tana hakimce kan kujera tana fuskantar TV. Tana sanye ne da riga body work da wando na jeans wanda suka mata ɗamɗam. Ta baza kitson attachment ɗin da aka buga mata har a gadon bayanta. Fara ce sosai don har wani kore da yellow gefe da gefen fuskanta yake. Tabbacin kaso 70 na cikin farin nata ba na Allah da Annabi ne, ta ƙara shi da man kanti. Tana da jiki amma ba sosai can ba. Da alama nan gaba kaɗan ta samu hutu za ta narka ƙiba ne, saboda ba don farin da ta ƙaro daga kanti ba, kana mata kallon farko za ka saka ta a sahun munana, amma sai farin ya ɓoye kaso 50 cikin 100 na munin nata. Fadila ta sake jaddada sallamarta a karo na biyu, sai Aliyu ne da ke zaune bisa step kan dining ya amsa, yayin da Samira ta yi saurin ɗago idanunta tana kallon mai shigowa. Idanunta suka faɗa kan Fadila. Wani faɗuwar gaba ta ji, amma ta matse don ba ta son Fadila ta fuskanci ta razana da ganinta. Maimakon haka ma sai ta mata wani kallon raini na sama da ƙasa, sannan ta janye idanunta ba tare da ta ce ƙanzil ba. Bata ma lura da kallon ba. Ta ƙaraso cikin falon ta yi wa kanta matsuguni bisa tattausan kafet ɗin da ya malale ɗakin. Girgiza jingina jikinta da kujera da ke bayanta. Wani abu ne ya zunguli zuciyarta game da kishi, duk da ta gode wa Allah da ta tarar Samira bata fita da komai ba sai farar fata, don ta tsammaci Aliyu zai so matar da tafi Samira ne ba kamar Samira ba. Cikin ranta take cewa lallai so hana ganin laifi. To ganin Samira ko sashen da take bata kalla ba yasa ita ma ta ɗauke mata kai, sai ma ta zaro waya ta shiga latse-latse. To shi ma Aliyu sai da ya kammala abin da yake ya shiga bedroom ɗinsa ya ɗan jima, sannan ya fito ya samu kujera ɗaya ya zauna. Ai kuwa tsam Samira ta bar gurinta ta dawo jikinsa ta lafe kamar mai shirin komawa jikinsa. Ta gefen ido take satar kallon su, wani abu mai ɗaci na damunta, amma a haka idan ka kalle ta sai ka rantse da Allah bata san Allah ya yi ruwansu ba, don bata fasa danne-dannen wayarta ba. Da bismillah ya fara, ya yi salati ga fiyayyen halitta, ya ja dogayen addu'o'i wanda Samira ta fara nuna masa ta fa gaji. Fadila ita ma mamakin yadda Aliyu ke zuba addu'a take tamkar ba daga bakinsa suke ba. Ya kammala sannan ya shafa. Ina godiya ga Allah bisa ni'imomin da ya min a rayuwata tun daga haihuwata har kawo yau. Ya kalli Samira ya ce, ga abokiyar zama nan Allah ya ƙaddara tare zan aure ku, sai ki zauna lafiya. Bana buƙatar hayaniya ko tashin hankali a gida. Kowacce ta kama kanta ta tsaya inda Allah ya ajiye ta. Ya ɗan sarara sannan ya ce, idan dai mai magana bismillah. Ya koma ya jingina da kujera yana jiran cewar su. Samira ta saci kallon Fadila tana jiran ta ga za ta tanka, sai ta ga ma sam idanuwanta ba kansu, ta aza su ne bisa kafet, ta gyara zama cikin iyayi da kisisina ta nuna yatsunta. Ni dai bana son shishshigi kuma bana son raini, ehe kuma kowa ya kwana lafiya shi ya so. Sweet, ban ji ka yi rabon kwana ba. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, It is on to you. Ai ta yi wani fari da ido ta ce, za mu raba kwana ɗaiɗai ne ya yi aiko? Ta tambaye shi. Ya sake kafaɗa ya ce, tsakaninku ai ni kam ban iya yawon bin ɓangare-ɓangare ba. Uhum, shegen girman kan tsiya, Fadila ta faɗa a zuciyarta, duk da idan ka kalle ta za ka yi tsammanin ba ta tare da su. Yauwa sweet, ina buƙatar masu aiki cikin dakiya da ƙetare numfashinta ba a gidan nan ba, in ji Aliyu. Ta narke murya ta ce, please sweet, please mana, ba ni buƙatar roƙo. Ra'ayina ne. Shiru tai don ta san Aliyu idan ya ce eh babu mai sa shi ya ce a'a, bare ita da take lallaɓawa ta san har yanzu lamarinta bai saki zuciyarsa ba. Ɗakin ya yi shiru har ta gama kiɗanta ta kuma rawarta ita da ita ɗai, ba wanda ya nemi jin ta bakinta. Aliyu ya rufe da addu'a.
Ita ɗin ma bata zaton ko sun ce ta ce ɗin ma za ta tsinka wani abu a suka. Ko sun ce ta ce ba za ma ta ce komai ba. Suka shafa addu'ar ta miƙe ta fice ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Samira ta bi ta da kallon ranta cike fal da kishi saboda komai hassadarta ba ta gano abin kushewa tattare da Fadila ba. Shi ma kallon gun da tashi yana ɗan mamakin sauyawarta, ya yi tsammanin za su sha artabu ne kamar yadda suka saba a gida. Sai kuma ya ga saɓanin hakan. A ɓangaren ta Fadila da na sanin zuwanta ta yi gun sosai don bai ƙare ta da komai ba sai hana ta bacci da ya duk yayin da ta runtse ido da niyyar bacci sai hoton Aliyu ya bayyana cikin duhuwar idanuwanta. Wata ajiyar zuciya ke mamaye, wata iriyar soyayyar ce ke mamaye ruhinta cikin tsakiyar dare kewa ta kama ta ga kaɗaici da ya hana ta saka so ne da bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Ƙauna ce ta musamman, hakan ne ya zama sanadiyyar karyewar zuciyarta duk yadda ta kai ga bawa kanta ƙwarin gwiwa. Kuka ne matsananci ya sarƙe ta daren, ta yi kuka mai yawa. Ta tausaya wa rayuwarta da makomarta, ta san tabbas son Aliyu na ɗaya daga cikin jarabobin rayuwarta. Tana jin sa a jiki, jini, jijiya da ruhinta. Cikin taimakon Allah bata manta da ambatonsa ba, hakan ya sa bacci nasarar ɗaukar ta. Kwanakin da ta yi a gidan ta yi su cikin kewa da kaɗaici ne, ita kaɗai ce take wuni a ɓangaren nata, ba ta da aiki sai wanka da sallah da shi dama abinci ba gwaninta ba ne, sai dai ta yi ta jiyo muryar baƙin Samira da har yau suka ƙi ƙarewa. Wani lokacin kuma ta kira Farida su sha hirarsu. Ranar da ta cika kwana 7 a gidan, ranar tana kwance a falo hannunta riƙe da littafin Sahihul Muslim mujalladi na 1 tana karantawa, da yake mayyar hadisi ce ita. Ta jiyo ana knocking ɗin ƙofar, ta ɗora littafin a saman kujera ta je ta buɗe. Anty Hauwa ce da yaranta Bilkisu, Kausar, Ibrahim, sai ƙaramin su Muhammad, sai kuma Madina ƙanwar Momi da yaronta Hamid, sai Ibtihal. Farin ciki sosai Fadila ta yi don ta san yau babu wunin kaɗaici. Nan Fadila ta kaure da falon ya kaure da hayaniyarsu, suna hirarsu yana yara na nasu. Ta shiga kicin ta haɗo musu kayan motsa baki, sannan daga bisani ta nufi kicin don ɗora girki. Ibtihal da Bilkisu suka bi ta za su taya ta don su ne 'yan manya. Madina ma bin su ta yi aka bar Anty Hauwa da ragowar yaran suna kallo. Fadila ta yi Madina ta mai ta bari amma ta ƙi, don haka tare suka kammala komai, tare suka ci a babban plate guda, yaran ma aka haɗa musu. Anty Hauwa ce ta ce a yi haka kada a ɓata mata kwanuka bayan Anty Hauwa ta ce a yi haka kada a ɓata mata kwanuka. Bayan sun gama, Madina ta haɗa kan kwanukan ita da su Bilkisu suka gyara mata komai. Ganin ba kowa a gun, Anty Hauwa ke tambayar ta, ina fatan dai ba ki da wata matsala da Aliyu ko? Dan kishiya wannan kam ita ba a rasa ta dama da matsala, sai dai haƙuri. Idan murmushi Fadila ta yi ta ce ba wani matsala anty, lafiya lau muke. Ta jinjina kai ta ce to sai dai a yi ta haƙuri don kin san zaman aure ya gaji haƙuri, yau fari gobe tsumma. Ta yi mata nasiha sosai tare da bata shawarwari masu gamsarwa. Fadila sosai ta ji daɗin maganganunta. Hakan ya sake ƙara mata ƙwarin gwiwa da nutsar mata da zuciya. Bayan sun idar da sallah ne ta la'asar wajen 5:30 suka soma haramar tafiya. Ibtihal ta ce da Anty Hauwa, Momi, Kausar, ni dai a nan za a bar ni ko? Anty Hauwa ta girgiza ta ce a'a, ai ba haka muka yi da Momi ba, zan iya da wannan rigimar ba. Ta ce tare za mu tafi da ke. Ta soma diddira ƙafa tana maƙala ƙafa tana cewa ni dai a nan zan zauna Momi, Kausar gaskiya. Fadila ta ce da Anty Hauwa, Anty don Allah ku bar ni da ita mana, dama ni kaɗai zaman ba daɗi wallahi. Anty Hauwa ta zaro ido ta ce wai rufa min asiri, ai Momi ba za ta iya zama ba Ibtihal ba. Ko na bar ta da kanta za ta zo ta ɗauki abarta. Ba ki ji yadda aka kafa mana sharaɗi ba kan a ba mu mu taho da ita. Kamar ta san za a yi haka. Jin haka ya sa Fadila ta haƙura ta taho. Ta tako musu har wajen bakin part ɗinta. Yara na ta tsalle kowa da paket ɗin cakulet ɗinsa a hannu. Ta ba wa su Anty Hauwa turaruka, da ƙyar ta karɓa ta ce ita lafiyarsu kawai ta zo gani. Ganin suna shirin yin gaba ba tare da sun shiga gun Samira ba ta ce anty ba ku leƙa gunta ba kun gaisa? Anty Hauwa ta ce o'o, ni kam tun shigowar mu muka gaisa da ita a harabar gida. Ta rako baƙinta sai dai ko Madina ita da yara. Madina ta taɓa baki ta ce ni ma ba ni zuwa anty, ina kallo fa sanda muka shigo. Tana ganin mu ta yi saurin sallamar baƙinta.
Ta juya ciki, ke ma sai da kika kira ta kusan sau uku sannan ta amsa miki. Sai dai su Kausar, maza ku je ku gaishe ta, ku fito mu tafi. Ungo shi Bilkisu, ga Hamida ma a je da shi, ga Hamid ma a je da shi, ai ya wakilci suna tsaye suna jiran yaran, sai kuwa ga su jiki a saɓale sun dawo. Ibrahim sarkin zuciya har da guntun hawaye. Madina na amsar Hamid daga hannunsu tana tambayar su me ya same su. Bilkisu ta ce anti koran mu ta yi, wai ba mun gaisa a waje ba, me kuma na wani biyo ta? Ibrahim da ya fi su shekaru yana kusan 12 years ya ce har tsawa ba ta yi mana kawai, wai masu gwalagwalan ido, sai kallon ta muke, wa ya sani ma ko turo mu aka yi mu cinye ta. Ibtihal kam fuskar ta a turɓune, ta ma kasa cewa kuma. Anty Hauwa ta ce ya isa haka, it's okay, bata bata mata rai. Baƙinta suka yi, ku wuce mu je, suka yi gaba. Farida da mamaki ya kama ta tana biye da su, mamakin Samira take, sai ka ce wata mahaukaciya yara za ta tsaya tana gaya wa irin waɗannan maganganu, sai ka ce wasu manya. Suna gab da gate suka ji ana kwararo mai gadi ya tashi da azama ya buɗe wawakeken gate ɗin. Wata farar mota ce sulƙirar Range Rover ta shigo ta samu gun fakin ta tsaya. Da wuri Ibtihal ta kwasa ta yi bakin motar, ya buɗe motar ya fito, sanye yake da suit masu bala'in kyau, baƙaƙe, sun yi masifar yi masa kyau da kwanciya lif a fatarsa tas da shi, kamar yanzu ma yake shirin fita aiki ba wai dawowa ba ne. Ibtihal na ƙarasawa ya tafe ta ya ɗaga ta sama ya jujjuya ta yi kissing ɗin kumatunta sannan ya dire ta ya tsugunna da alamar gaida shi ta yi. Madina ta yi dariya ta ce o uwar wayo tsiya, wai har motocin abbanta ta san su wannan yarinya. Anty Hauwa ta ce eh, ai Ibtihal da wayonta aka haife ta, don Momi ta ce duk cikin jikokinta ba ta ga mai wayonta ba. Da hirar Ibtihal da suke suka ƙarasa gurinsu cikin motocin. Farida ta raɓe bayan wata mota tana ganin su tana kuma jin abin da suke cewa. Ya ɗago yana mata sallama, yana musu sallama, yana amsa sallamar su lokacin da yake tambayar Ibtihal ashe tare kuke momin yara? Anty Hauwa ta mayar masa ta sigar yara tun ɗazu ta zo kuma momin yara tun ɗazu ta zo kuma yanzu za su koma. Da ya juyo yana kallon Madina yadda ta haɗa da ya ce au, da waccan kima zo da wacce kika zo? Anty Hauwa da ke dariyar ta ce eh, duk tare muke. Ta san 'yar tsamarsu da Aliyu don tun ranar da take faɗin ita babarsa ce tunda ƙanwar Momi ce bata san yana gun ba suke 'yar tsama. Ya daina sakar mata ya miƙe ya miƙa wasu Ibrahim hannu suka musabaha, haka halayyarsa take. Dama yana da son tsokanar Ibrahim ɗin kasancewar sunan kakansu ne. Shi kuma Ibrahim na murmushi ya karɓi Hamid daga hannun shi. Madina yana duban Anty Hauwa ya ce ba wanda ya rako ku ne? Anty Hauwa tana dube-dube ta ce tare Fadila muke, ta rako mu ne. Fadila ta ɗora hannayenta saman mota tana game a wayarta har ɗan kwalin kanta ya zame bata sani ba. Ta ɗago jin an ambaci sunanta da idanuwanta suka fara sauka kan Aliyu. Cikin sa'a suka haɗa ido, harara ta ga ya ɓalla mata, wani abu ta ji ya ciki zuciyarta. Lumshe idanuwanta ta yi amma ta kasa buɗe su. Wani sanyi wani sansa ta ji na mamayar zuciyarta da gangar jikinta kamar ana tsira mata ruwan sanyi. Bugun zuciyarta ya sake ƙaruwa. Bata san me ta yi masa ba yake hararta, sai ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsun ƙafarta da ke sanye a cikin silifas. Sai da iska ta watso mata gashin kanta gefen fuskarta sannan ta gane ma'anar haka. Dan bata manta ɗabi'a ta ba, faɗa mata ya Aliyu bai son yawo. Rabia ta faɗa mata Aliyu bai son yawo waje ba ɗankwali, idan ya ganki ko kin shiga uku. Da sauri ta jawo mayafi da ta yafa ta lulluɓe kanta sosai. Duk ɗago idon da ta yi ta kalli Aliyu sai ta ji ya ƙara burge ta da son shi kuma a cikin zuciyarta. Kallonsa ma kaɗai jaraba yake zamewa rayuwarta, sai dai ko da ta yi niyyar ƙin kallon nasa sai ta kasa jure haka domin zuciyarta ba ta lamunce mata ba. Ba abin da ke saka nishaɗi irin kallon Aliyunta da kuma ƙayatacciyar fuskar ta. Fadila za mu wuce, sai an kwana biyu kuma, cewar Anty Hauwa tana ɗan murmushi. Tasowa ta daga cikin motar da niyyar sake musu tattaki suka sake haɗa ido da shi sanda ta yi sauyin sa ta yi saci kallonsa. Wata harara mai zafi ya sake watso mata wadda ta sa ta tsayawa daga nan cak. Yaran su ma suka taho suna kama hannunta suna cewa anty bye bye. Ita ma ta ɗaga musu hannu tana ɗan murmushi yaƙe na cewa bye bye. Sai kuma Ibtihal tana so ta taho ta ja tunga ta tsaya ita Allah Allahnka tafarin ba za ta bi su ba. Aliyu da ke karɓar takardu daga hannun Nasiru ya juyo yana tambayar me ke faruwa. Anty Hauwa ta masa bayani, kallo ɗaya ta kai ma Ibtihal ɗin ta bi bayan su jiki na rawa. Ba ta sake sha'awar kallon inda yake ba don ta gaji da ganin wannan hararar tasa da kallon ƙiyayya da yake jifanta da shi. Sai ta juya da sassarfa don barin gurin. Ke, ta ji dakakkiyar muryar Aliyu, ba ta son irin wannan kiran a sam. Haka ta yi banza, ba ta juyo ba, ba ta kuma amsa ba, kuma ba ta daina tafiyarta ba. Ya sake ɗaga murya ya ce, "Da ke nake, ke." Sai ta tsaya cak saboda tsoron da ya bata. Muryarsa ta canza, ta yi faƙare tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Da tsawa yake mata magana bayan ya sha gabanta. Ke baki isa a kira ki ba kenan ki tsaya? Tamkar ta ce wani abu sai kuma ta ga bai kamata ba, tunda a harabar gida suke wani zai iya giftawa ya ji su. Aliyu ya kafe ta da ido yana huci a zuciyarsa yana fatan ta tamkar kamar ya dake ta tamkar ko zai samu ya huce mata haushinsa, amma ko kallo fuskarsa ta ƙi, hasali ma sadda kanta ta yi ƙasa. Ganin da ya yi ba ta da niyyar ko alamun tanka masa sai ya ɗora mata baƙar leda mai ɗan matsakaicin girma bisa kafaɗa, ya ja tsaki game da hura mata hucinsa a kan fuskarsa ya wuce. Sai sannan ta ɗago ta bi bayansa da kallo tana sheƙar iskar wanda ke ba da ƙamshin lemon fresh na Mouth Fresh. Ta kau da idonta sai kuma ta hango Samira na tsaye bisa baranda ɗinta ta zuba musu ido, don haka sai ta saki murmushi ta kuma yi saurin ɗauke ledar ta yi ɓangarenta tana ƙara hasko fuskar Aliyu, ƙamshin turarensa, maganarsa, komai nashi mai tsari ne. Banda ta fi buƙatar yanzu zuciyar Aliyu, sai dai ta san samun nasa ba abu ba ne mai sauƙi, ba wanda za ta cimma cikin ƙanƙanin lokaci ba ne. Kamar koyaushe irin wannan lokacin tana kwance kan doguwar kujera a main parlour, kunnen ta maƙale da earpiece tana sauraron Suratul Baƙara cikin ƙira'ar Sheikh Abdulrahman As-Sudais. Ta ji ana mata knocking, kafin ta bada izini tuni an buɗe an shigo. Ga tarin mamakin ta, Samira ce ta tashi zaune tana ƙoƙarin cire earpiece. Samira ta ƙaraso tana kallon ta take yadda take ƙarewa falo ɗin kallo, zuciyarta cike da kishi yadda falo ɗin Fadila ya fi nata tsaruwa da kyau. Fadila na ta biyewa bata biye ma wannan ba, ta nuna Samira gun zama ta ce, "Bismillah, ga guri zauna." Wani taɓa baki ta ce, "Ba zama na zo yi ba, don nima gidan na akwai gun zama." Jin haka ya sa Fadila ta gane ba mutunci ne ya kawo, don haka sai ta koma ta yi kwanciyarta kamar yadda take, bata kuma mai da earpiece ɗin kunnenta ba tare da ta kuma mai da earpiece ɗin kunnenta ba tare da ta ci gaba da sauraron karatun ba. Da Samira ta ga haka sai ta watsa fuska, sannan ta ɗora da cewa, "Na zo ne don na tuntuɓe ki, ba ki shirya fara zuwa turakar miji ba ne?" Sai tambayar ta ba wa Fadila mamaki, ta kuma ji wani barkwai tana ɗaga kwance ta dube ta kamar ya, "Me kike nufi ne?" Samira ta juyo ido ta ce, "A to, gani ne har yau baki fara zuwa ba, shi kaɗai yake kwana, ni ma ba zuwa nake ba tunda lissafin kwanakin amarcin ki ne." Mamaki ya sake kama Fadila, don ko a labari ba ta taɓa jin ko ganin rashin kunya irin wannan ba, wato ma idonta na kanta kenan. Tilas ta miƙe ta zauna sosai don nuna wa Samira ba ita ce kawai mara kunya ba, ita ma ta iya barikancin nan. Da farko baiwar Allah, ajiya ta aka baki ko kuma da mai gidan kuka yi maganar bana zuwa gunsa? To idan ajiya ta aka baki, ina mai baki shawarar ki gaggawar maida wa wanda ya baki ajiya, don wannan ajiyar ta fi ƙarfinki, wallahi ba za ki iya ba. Idan kuma shi mai gidan ne ya gaya miki, bari na sake tambayo shi. Bari na sake tambayo miki shi, ta faɗa tana jawo wayarta tana shirin shiga contact cike da barazana, don ba ta tsammanin ko lambar ɗinsa akwai a cikin wayarta ba. Ganin da Samira ta yi da gaske kiransa za ta yi, kuma ta san sarai a halin Aliyu, bare tana cikin case ɗin har yanzu lallaɓawa kawai take, sai ta ce, "Dakata, ni ba gangami na ce ki yo ba, magana ce iyakaci na da ke." Ta juya tana shirin barin falon. Farida ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Ai da kin tsaya an sake jin ta bakinsa, ko kin ga ma ji daɗin ƙarasa maganar mu, amarci muke mai lasisi ba irin naki ba." Bata ce uffam ba ta fice ta ja mata ƙofa. Wani takaici ya kama Farida, ta ja wani dogon tsaki tana cewa, "Banza ballagaza, ko an gaya miki ke ɗaya kika iya bariki ne? Kina ganin kin girme ni ko? Da auren so muka yi da Aliyu, wallahi kallon ki ma ba aka ce sai ya je an haɗa shi da aiki." Ta koma ta yi kwanciyarta saboda yadda take ci gaba da bin karatunta. Masha Allah, daga.
A nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Kar ku manta da Allah, idan wannan farkon shigowar wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.